A yau ma dai kamar kowace rana, masu gabatar da ƙara, wato jam'iyyar APC, sun bayyana a kotun dangane da ɗorawa a inda aka tsaya akan batun shaidan da ajiya suka roƙi kotu da ta ba su damar domin su kawo shi. To sai dai jam'iyyar ta APC ta gabatar da shaidan, amma dai ba na mutum ba, na takaddu. Kotun kuma ta karɓa, wanda lauyoyin jam'iyyar ta APC ke cewar ai hakan wani somin taɓi ne, kuma batun wancan shaida yana nan a aje, za su kawo shi a yayin zama na gaba. Barista Abdul Muhammad Fage, ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar ta APC kuma masu ƙara, ya bayyana cewa jama'a su sha kuruminsu.
Kotu ai kamar yadda ka sani kuma kana kotu da aka yi wannan nema da suka da suka yi na cewa ba su yadda a kawo sabbin witness ba. Wanda a ƙarshe, alhamdulillah, kotu da ta tashi ta yi ƙwarya-ƙwaryen hukunci cewa yana da kyau a kawo shi kuma ya kamata a kawo shi. Sukar da suka yi ba su yi ta bisa daidai ba. Kotu ta ba da umarnin a kawo. To kaga ai duk shaida in za a kawo shi ba shi kenan dan an ce a kawo kuma ai sai a kawo shi kai tsaye ba. Kasancewar muna da kwanaki kusan guda 3 da suka rage. Muna nan za a kawo shi kuma zai ba da shaida. Dama almuhim kotu ta ba da umarnin a kawo shi, kuma kotu ta ba da umarnin a kawo shi. So iya nan za mu kawo shi insha Allah. Eh to ba haka ba ne, an aka ce ba shaida kaga su ɓangaren kamar ba su fahimci me shaida ba ma kenan. Ai shaida a yau mun gabatar da takaddu da yawa na dangane da zaɓe da kuma dangane da ƙalubalantar abubuwan da muka yi a kai. Duka wannan takaddun da aka gabatar ai su ma duk shaidu ne, hujjoji ne da za su tabbatar da ƙorafe-ƙorafenmu. To duk inda ka kawo takarda ko wata hujja ta rubuce rubutacciya da za ta tabbatar da ƙorafinka, ita ma shaida ce. Kuma a yau a gaban ku duka 'yan jaridu mun gabatar da takardu.
To yanzu dai zuwa gobe me ake sa ran za a yi?
Ana sa rai za a ci gaba da gabatar da takardu kuma da gabatar da su wanda za su ci gaba da magana akan takardun.
To sai dai barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci, lauyan gwamnan Kano kuma lauyan jam'iyyar ta NNPP, ya bayyana cewa su har yanzu dai ido ne nasu, kuma yadda lamarin ke tafiya ko a jikinsu wai anya kushe kakkausa.
To alhamdulillah, yau ma ɗaya ce daga cikin ranakun da su masu ƙara suke da shi don su kawo shaida. A gashi mun zo kotu bayan duk ihu da suke ta yi na cewa a ba su dama su kawo sabbin witness, suna da shaidu kaza, suna da kaza. Gashi mun zo yau sun gaya mana cewa ba su da shaida, sai dai a sake ɗagawa zuwa gobe. Mu abin da kullum muke faɗa yana ƙara suna ƙara tabbatarwa cewa waɗannan mutane kawai sun shigar da wannan ƙara ne don su utilizing, su ja hankalin magoya bayansu, ba don wai suna da wani kwakwarar hujja ko wani kes mai kwari ba. Muna tabbatarwa da cewa da yadda abubuwan nan suke tafiya, bisa ƙarfin ikon Allah, kuma zuwa nan ɗan lokaci kaɗan da kwanakinsu zai ƙare, za a tabbatar a gaban kotun nan cewa wannan kes ɗin nasu ba shi da wani muhalli, kuma muna tabbatarwa kotun za ta kori wannan ƙara da yardar Allah. Da an sa gobe za a dawo mu kuma ƙara ganin me za su yanzu a kwanakinsu da ya ƙare. Normally da mun yi lissafi da a yau ma kwanansu ya kamata ya ƙare, to amma yau an sake lissafawa a gaban kotu, ya zama cewa suna da saura kwana 3 ne ya rage, ba kwana ɗaya da muka yi lissafi ba. To saboda haka muna jiran su zuwa kwanaki 3 nan mu ga irin magic ɗin da za a yi a kawo shaidun da za su tabbatar da cewa an yi arin gizo ko an sace ƙuri'a a local a polling unit 11,255 da suke faɗa a ciki. Muna kallo, tunda in kun lura cewa har yanzu mutum 25 kawai suka iya gabatarwa a gaban kotu. Shi kuma a ƙa'ida ta shari'a, kamar yadda muke faɗa, in dai kana da magana cewa an yi ba daidai ba a kowace akwatu, wajibinka ne sai ka kirawo wanda yake a wannan akwatin ya zo ya faɗi me ya gani.
A wannan akwatin. To mu muna ta mamaki, kamar yadda ma suke ta faɗa wai an kawo BVAS gaban kotu, BVAS guda 21. Ku tuna fa, Kano tana da polling unit 11,250 da wani abu. A ciki an kawo guda 21. To mai hankali ya san cewa wannan irin alamu ne na abin da muke cewa wasa kwakwalwar da kullum muke faɗa, kuma in Allah ya da zai tabbata da izinin Allah. To ai ina gaya maka cewa a cikin wannan ƙarar tasu gaba ɗaya babu abin firgita, kuma za ka gani ai tun da aka fara kes ɗin nan a cikin annashuwa da nishaɗi muke yi mu fito. Su ne suke fitowa duk sanda suka sa shaida fuskarsa a turɓune, saboda shaida za ka ga ya zo an sa shi ya faɗi abin da ba da kansa, ya karyata kansa a gaban kotu. Kuma haka za mu ci gaba da yi da yardar Allah.
To amma sun ta roƙo har kotu ta amsa.
Eh, to ai shine abin da zai baka mamaki ka ya tabbatar maka cewa wasan yara ne. In dai har ka roƙa ka ce a baka dama ka kawo shaida, ka yi subpoenaing ɗin shi, an baka, ga lokacin da zaka kawo shi yayi bai baka kawo ba, kai ma ka san ya kamata ka bawa kanka amsa. Mu a shirye muke fa, ina ƙara tabbatar maka, ba subpoena witness ko expert witness ba, kai kowa za su kawo a kan zaɓen Kano, in Allah yarda zai ƙara tabbatarwa ne da cewa zaɓen da aka yi na Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya lashe shi 100%. Ba fa wani magic ko wani dabo da za a yi a iya kawo ƙarshen, I mean, su shawo kan ratar da aka ba su ta 130,000 da wani abu. Muna jira mu ga wannan magic ɗin, kuma ina tabbatar maka babu wata kotu da ta san me take da za ta musu amsa musu roƙonsu.
Wannan fa da raguwar kwanaki 3.
Ai abin da ina so in tabbatar maka, abin da baka yi shi a kwana 12, 11 ba, ai ba za ka iya yin sa a kwana 3 ba. Amma muna jira mu gani, kuma ina so in tabbatar maka cewa za mu sake magana da kai, za mu sake tabbatar maka da cewa waɗannan mutanen wasan kwaikwayo suke, kuma Allah da zai tabbata da ikon Allah.